Zaman makoki da hukuncinsa, darasi na 5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. ينقوى السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. A zaman da ya gabata mun kammala magana a gurguje a dunkule akan abubuwan da ya kamata zaman makoki ya tattara. Wannan ne zai zama cewa ya karɓa suna zaman makoki a mahanga ta shari'a. Bayan wannan bayani ɗin, Asaid al-Qa'id ya shiga bayani akan abubuwan da suke wajibi ne zaman makoki kafin ya karɓa sunan zaman makoki na shari'a ya tsarkaka daga gare su. Wato yin su a cikin zaman makoki haramun ne, kuma yana tada zaman makokin daga zaman makoki na addini zuwa wani abu na daban. Babu shakka duk mutumin da ya kalli rayuwar ɗan adam zai ga cewa akwai abubuwan da wani lokaci soye-soyen rayukan wasu sukan samar da su, wani lokaci kuma mu ce daga shaiɗan ne samar da yake tunzura wasu zuwa ga samar da matsalolin da yake sun tashi daga mahanga da mizani na addini. Wannan babu shakka kowace matsala in ka ɗaura hannunka a kanta, wannan abin zai iya shigowa a kai. Zaman makoki ɗaya ne daga cikin guraren da irin waɗannan abubuwa ɗin za su iya shigowa a ciki. Abu na farko da ya zama cewa lazimi ne ya zama cewa an nisance shi a zaman makoki, ta yanda zaman makokin da ya tattara wannan ba zaman makoki ne na addini ba, shine guluwi, wuce gona da iri. Wuce gona da iri. Akwai buƙatar ko menene za a yi a zaman makokin nan, musamman mun faɗa daga cikin manya-manyan jigon zaman makoki bayanin falalar Ahlul Baiti alaihimussalam, haɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan lazimi ne ya zama muƙaman da za a bayyana da falalolin nasu ya zama muƙamai ne da sun dace da sha'aninsu. Wajibi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin yin bayanin muƙaman shi a zaman makoki ya zama an bayyana mishi muƙaman shi da suke muƙaman shi ne. Ba a ɗauka abubuwan da suke na Allah subhanahu wa ta'ala ba ne a ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba. Wannan guluwi ne. Lazimi ne a zaman makoki in za a yi bayanin muƙaman a imma alaihi musallam a bayyana muƙamansu, ba a ɗauko muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba wanda bai tabbata suna da irin shi ba a basu ba. Wa kazalika idan zaman makokin ya bijiro a shigo da malamai a ciki, lazimi ne malaman nan a bayyana su yanda suke, kada a ɗauko muƙaman a imma alaihi musallam a ba malamai. Wace gona da iri wani abu ne da yake haifar da musiba da matsaloli a rayuwa. A shafi na 71, Imam Ali alaihi salam yana cewa da yake an kawo hadisai, an fara da ayoyin Alkur'ani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Ali alaihi salam da sauran a'imma. La kawai kamar yadda na faɗa, muna yin khulasa ne a dunkule, so ba zai yi a ce duka ayoyin Alkur'ani kan guluwi sai mun bijiro da su anan ba, da duka abin da uban tafiya ya faɗa da sauran a'imma waɗanda aka kawo anan. Nakan zaɓi ya zama cewa na karanta hadisi ɗaya biyu sai ya zama cewa na wuce gaba, saboda wannan ya bada damar cewa mu ɗan iya taɓa abin a dunkule, duk abin da yake da alaƙa da zaman makokin. Imam Ali alaihi salam yana cewa Allahumma inni bari'un minal gulati ka bara'ati Isa ibn Maryam minan nasara. Allahumma khadhulhum abadan wala tansur minhum ahada. Imam Ali alaihi salam ta kai addu'a yake ga masu ɗauko muƙamin da ba nashi ba suna bashi, da masu ɗauko muƙamin da ba na mutum ba su ba mutum. Yake cewa Allahumma inni bari'un minal gulati. Allah ka shaida na yi tawaye, na kangare, ba ni ba duk wani mai wuce gona da iri. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya kangare ma nasara masu wuce gona da iri a cikinsu. Imam Ali alaihi salam bai tsaya kawai daga bara'a da tawaye da gare su ba. Ya ce Allahumma zulhum, Allah subhanahu wa ta'ala ka yarɓar da su abadan har abada. Wala tansur minhum ahadan, kuma ko mutum ɗaya daga cikinsu kada ka taimaka mishi. Wannan wani al'amari ne mai girman gaske da yana da buƙatar ma damar addini za mu yi akan komai. Lazimi ne mu aje wuce gona da iri a ciki. Kada mu ɗauki sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da yake ɓanta da su mu ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kada mu ɗauko sifofin manzon Allah da yake ɓanta da su mu ba a'imma alaihi musallam. Kada mu ɗauko sifofin a'imma alaihi musallam mu ba maraji'u da malamai. Wannan kuskure ne, kuma kuskuren da a rayuwa za ka ga ta'asirin shi, musamman rayuwa da aka gina ta da sunan addini. ‘Yar matsala ‘yar ƙarama da za a iya warware ta a minti ɗaya, idan muka sawo guluwi a al'amarinmu sai kaga an kwashe watanni ana cece kuce a kanta. Me yasa? Allah zai yarbar da mutane ne, Allah zai cire hannun shi. Mu nemi taimako, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taimaka mana ba. Ƙa'ida ce a zaman makoki a cire gulubi, a cire gulubi. Imamin da ake munasabar shi a yi bayanin shi kamar yadda ya tabbata a addini, a yi bayanin shi kamar yadda ya tabbata a addini. Daga cikin abubuwan da yake ya wajaba, wajibi ne ya zama cewa a zaman makoki an cire su, shine jinginawa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya, ko ɗaya daga cikin imaman Ahlul Baiti alaihi wassalam. Wannan jingina ƙarya ɗin wani lokaci zai zama cewa mai magana ɗin ya sani cewa lalle ƙarya ce, amma da gangan ya faɗi ƙarya ɗin. Abu ne Allah da annabi da a'imma alaihi salam ya sani ƙada'an ba su faɗa ba, amma da gangan ya ce sun faɗa. Wannan ƙarya ce kuma babba. Wannan yasa a fiƙihunmu, ko dai a bisa fatwa ko a bisa ihtiyadi na wajibi, in mutum yana ɗauke da azumi ya yi ƙarya yawa ya jingina ma Allah ko manzon Allah ko ɗaya daga cikin Ahlul Baita alaihi salam ƙarya, wannan azumin shi ya kare. Wannan yana ishara da nuni da girman jingina ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Ahlul Baita alaihi salam ƙarya. Cewa mutum ya san cewa abin da zai ce Allah ya ce, Allah bai faɗa ba. Ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗa ba. Ya sani ba wani imami daga cikin a'imma alaihi salam da suka faɗi abin da ya faɗa. Amma haka ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Imam ya ce. Wannan wani abu ne da baya da buƙatar tsananta bayani a kan shi. Akwai Akwai hadisai da dama da aka kawo, la ba sai na ambata su ba. Akwai hadisi a nan ƙwaya ɗaya a lokacin da ake bayani daga cikin abubuwan da suke tunkuɗa mutane su yi ƙarya a cikin addini. Imam Bakir alaihi salam yana cewa, ya aban Nu'man, la takdhib alaina kadhibatan fatuslaba alhanafiyata wala tatlubanna an takuna ra'san fatakuna dhanaban wala tasta'kil an-nas bina فتفتقر فإنك موقوف لا محالة ومسؤول فإن صدقت صدقناك وإن كذبت كذبناك. Imam Bakir alaihi salam yana cewa, ya Nu'man, ya Aba Nu'man, ya baban Nu'man, la takdhib alaina, kar ka yi mana ƙarya, kar ka faɗi wani abu da ka san ba mu faɗi shi ba ka ce mun faɗa. Fatuslaba alhanafiyata, wannan aikin zai sance ma addini gabaki ɗaya, zai cire ma addini gabaki ɗaya, za a sance ma addini. Abinda ba mu faɗa ba ka ce mun faɗa yana janyo mutum ya wayi gari an sance mishi addini. Saboda haka ka guji wannan. Wala tatlubanna an takuna ra'asan, kuma kai kar ka nemi a komai, kar ka nemi zama jagaba, kai ka zama sama. Gurinka da kwaɗayinka shine ka zama shugaba jagaba. Fatakuna zanaban, sai Allah ya dawo da kai baya. Wala tasta'kilin nasa bina, kar ka fake da sunan mu ka ci kuɗi a hannun mutane. Fataftaqira, zaka wayi gari ka zama fakiri. Fa innaka mawqufun la mahalata wa mas'ulun. A duniyan nan wala Allah kila ka yi tunanin za ka tsallake, amma ka sani akwai wani guri da za a tsayi da kai ba makawa, kuma za a tambaye ka. Fa in sadaqta saddaqnaka, abubuwan da ka faɗa ka ce mun faɗa, in ya zama cewa yi da gaske ne, za mu gaskata ka mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi gaskiya. Wa in kadhabta kazzabnaka, amma in ya zama abubuwan da ka ce mun faɗa ƙarya ne, za mu gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala wannan maƙaryaci ne. Wannan yana ishara da nuni da cewa ƙarya a jinginawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'imma alaihi musallam wani abu ne mai haɗarin gaske. Wannan ɓangare na farko na jingina ma a'imma alaihi musallam da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya. Ɓangare na biyu da Asayid al-Qa'id ya kawo shine mutum ya ruwaici ruwayoyin da bai tabbatar cewa gaskiya ba ne, ya naƙalto maganar da bai yi bincike a kanta ba. Wannan wajibi ne a zaman makoki, mai wa'azi ya nisanci wannan, mai waƙi ya nisanci wannan, mai karanta waƙar musiba ya nisanci wannan. Akwai buƙatar duk wata falala da mutum zai faɗa wajibi ne ya tabbatar cewa ta tabbata a duniyar karatu. Duk wata hadisa, wani abu da ya auku, wajibi ne ya tabbatar ya auku. In waƙa zai yana da buƙatar ya tabbatar. Wannan shi ma wani abu ne da ya wajaba a zaman makoki a kiyaye. Haramun ne mutum ya ruwaici ruwayar da bai tabbatar da ingancinta a zaman makoki ba. Saboda haka mutum yana da buƙatar ya nisanci ruwaita da naƙaltar ruwayoyin da bai tabbatar da ingancinsu ba. A nan zan ruwaici hadisi ɗaya Wani ɓangare na hadisin wanda ya zo daga Imam Rida alaihi salam. A wannan littafin ya kawo shi shafi na 86. Imam Rida alaihi salam yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala man asgha ila natiqin faqad abadahu fa in kana an-natiqu 'an Allah azza wa jalla faqad abada Allah wa in kana an-natiqu 'an iblisa faqad abada iblisa. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ya saurari wani mai magana to ya bauta, bauta yake yi a sauraron mai magana. Idan ya zama mai maganar yana faɗar wani abu ne da ya tabbata a addini, wannan zai zama kana sauraron da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada, saboda yanzu yana hakaito ma zancen Allah ne. Amma in ya zama mai magana ɗin yana ruwaito wasu abubuwa ne da ba su tabbata a addini ba, wannan wa yake wa aiki? Shaiɗan. Mai sauraren shi fa wa yake saurare? Shaiɗan. Wa zai ba shi lada? Shaiɗan. A gurin Allah yana da lada? Kalla. Wannan yana nuna cewa lazimi ne shi kanshi mai saurare ya san wa zai saurara ba. Ba wani abu ba ne iya mai magana ba, ya san cewa mai maganan nan alhaku wal insafu baya bincike. Allah gafarta malam, kada ka ɓata lokacinka mai albarka a wannan wata ɗin na gogoriyan samun lada da bayyana juyayi akan ahlul baita alaihi musallam, ka tsaya sauraron shi. Saboda in yana nakalta abin da yake ya tabbata a addini ne, a wannan lokacin fa kake samun lada ba. Amma in ya zama yana nakalto wasu abubuwa ne da ba su tabbata ba, kana da lada? Kalla. Wa kake wa aiki yanzu? Shaitan. Imam Rida alaihi salam yake cewa inna mukhalifina wada'u akhbaran fi fada'ilina wa ja'aluha ala aqsamin thalathatin. Yace masu gaba da kiyayya da mu, waɗanda muke hannun riga da su, sun ƙirƙira hadisan ƙarya akan falalar mu. Amma ta ɓangare yaya suka raba su? Suka raba su ɓangare guda uku. Ahaduha al-ghulubu, ɗaya suka zo suka ba mu makaman da ba namu ba. Wa thaniha at-taqsiru fi amrina, kashi na biyu suka sauke mu daga mukamanmu da muke a kansu. Wa thalisuha at-tasrihu bi mathalibi a'da'ina, kashi na uku suka rinka bayyana aibobin makiyanmu. Fa idza sami'a an-nasu al-ghuluwa fina kaffaru shi'atina. Idan suka ji waɗannan hadisan da aka ba mu mukaman da ba namu ba, sai su kafirta in shi'a ɗinmu. Wa nasabuhum ila alqawli bi rububiyyatina, su ce waɗannan suna cewa a imma sun zama iyayen giji. Wa idza sami'u at-taqsira i'taqaduhu fina, hadisan da aka sauke mu akan mukaman mu in suka ji su sai su ce lalle haka ahlul baitin suke. Wa idza sami'u mathaliba a'da'ina, idan suka ji waɗanda aka kirkira ana bayanin aibobin maƙiyanmu, salabuna bi asma'ina, sai su kira mu da sunayenmu su aibata mu. Wa idza sami'u mathaliba a'da'ina bi asma'ihim, in suka ji ruwayoyin na maƙiyanmu da aka kirkira aka ce mun faɗa an kira sunayensu, salabuna bi asma'ina, sai su aibanta mu da sunayenmu. Wa qad qala Allahu azza wa jalla la tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Lahali alqur'ani Allah ya hana wannan. Imam Rida alaihi salam yake cewa idza akhadha an-nasu, ya ce yabna Abi Mahmud, idza akhadha an-nasu yaminan wa shimalan falzim tariqatana fa innahu man lazimana lazimnahu wa man faraqana faraqnahu.
Imam Rida alaihi salam yake cewa in kaga mutane sun yi dama sun yi hagu, to ka riƙe hanyar mu. Hanyar mu babu guluwi a ciki. Hanyar mu ana bincike a kai kafin mutum ya yi magana. Ya ce saboda duk wanda ya lizimce mu, mu fa shi muke lizimta fa. Ba zai yi ba mu ce ga hanya da za a bi, mutum ya ƙi bi, sannan ya yi tsammani wai mu kasance tare da shi. La, muna tare da wanda ya lizimci hanyar mu, mun rabu da wanda ya rabu da hanyar mu. Wannan kaga yana nuna cewa a nan lazimi ne mutum kafin ya ruwaici magana ya tabbatar cewa da gaske ahlul baitin alaihi salam suka faɗa. Zai iya yiwa ya ɗaukar ruwaya guluwi da makiyan Ahlul Baiti suka kirkira, ko ya ɗauko ta ruwaya da take sauke su a makamin su wanda suke a kai, ko ya ɗauka zage-zage ya ce ga su nan sun kirawa ne sun ci kaza ne. Imam Rida alaihi salam yake cewa wannan ba hanyar mu bace. Wannan ba ina shiga bahasin isnadi ba ne da ruwaya, musamman da ya zama da na karanta wannan ne da unwanin risala amaliya. Wannan hadisi ne da Imam Rida alaihi salam yake nuna cewa mabiya makarantar su aje shi a gurin da suke sallah su rinka karantawa saboda kima da darajar shi. Wannan yana nuna cewa yana da haɗari mutum kawai ya zo magana a zaman makoki, duka hadisin da hannun shi ya kai ya jinka cewa mutane ya zo a biharu, ya zo wallahi maulana a biharu, biharu ya ce ma da abin da na rubuta ya inganta. Ba za ka iya tacewa ba, kar ka ba kanka aikin yin wa'azin nan. Imam Ali alaihi salam ya faɗa in mukami kake nema, wallahi za ka tsinci kanka ka dawo ƙasa. Dukiya kake nema, Imam Ali ya yi ma bisharar ba za ka samu ba. Kana neman mukami, kar ka sa riga Ahlul Baiti alaihi salam da addini. Je ka wani guri ka nemi mukaminka. Ga hanyoyi nan masha Allahu barakallah na samun ɗaukaka da mukamai. Wallahi ya mafi daɗi saboda babu zafin kan da yake a cikin na addini. Kuɗi kake nema maulana, ga hanyoyin samun kuɗi nan masha Allahu barakallah kuma sun fi daɗi. Baka da buƙatar ka ci da sunan addini. Mashakil ɗin da suka ciki su kansu suna da yawan gaske, wanda ya ma dan Allah ɗin ya yi ƙarata. Allah maulana barantana wanda ya saboda ya ɗaukaka ko ya samu muƙami ko ya samu kuɗi. Wajibi ne a zaman makoki mutum ya guji yi ma Allah da manzan Allah da Ahlul Baiti ƙarya. Ƙaryan nan kashi biyu ne, kamar yadda Asaidul Qaid ya raba su adan. Akwai ƙarya mutum ya sani da gaske babu ya faɗa. Akwai ƙaryar da mutum bai bincika ba ya zo ya faɗi abin da ba haka yake ba. Wannan abubuwa guda biyu da suka wajaba a nisance su a zaman makoki, kuma zaman makokin da ya tara su ba zaman makoki ne na addini ba. Masu sauraren irin waɗannan zaman makokin da suka tara irin wannan masu halarta kada su ɗauka suna ibada. Kalla thumma alfu kalla. Za mu tsaya nan insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi zaman makokinmu, ya sanya mu a cikin mabiya Ahlul Baita alaihi salam na hakika, ya warware mana dukkan matsaloli, ya mana garkuwa da garkuwarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.